Assalamu alaikum warahmatullahi, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku, da fatan kun yi sallah lafiya. General Tchiani daga Tillabéri da ya haɗu da sojawa ya ce musu suna ɗaukan duka matakai don su siyo kayan yaƙi, kuma don a ɗauki adadi isasshe na sojawa su kare ƙasar mu, tun da ƙasar mu babbar ƙasa ce, kuma adadinmu na soja yana buƙatan ƙari. General Tchiani ba yana magana ba ne abu da za su yi a gaba. General Tchiani yana magana ne abu da tabbaci ana cikin ma yin shi ne, wasu har an ma fara ƙare su. Amma da farko ku saurari wannan ku ji.
Iri laabo se soolante no iri go, iri ma bu. A kan ƙasarmu a shirye muke mu mutu. Autrement dit, pour notre pays, nous sommes prêts à mourir.
A kan ƙasarmu a shirye muke mu mutu, kuma da Hausa da Zabarmanci da Faransai kamar yadda kuka ji. Wannan shine taken da soji 951 da aka hiddo, da aka ɗauke su daga duka jihohi daban-daban na Niger. Ga su nan sun gama aikinsu, sun gama formation kinsu, za su fara aiki a cikin ƙasa don gyarawa. Wannan abu ne wanda aka yi bikin shi da halartar shi da kanshi Chef d'état-major Général Salaou Barmou da su Général Ibro da manya-manyan sojawa a wurin, na cewa Niger kin nan ta rantse da cewa tsaron ƙasarmu yanzu 'yan Niger ne za su yi, ba wasu sojawan ƙasashen waje ba. Ba nan ta tsaya ba, ƙasar Mali su ma da matuƙar ƙoƙari da suke don su gyara. Sun hiddo da matasa ma'aikata, wannan wai ba sojawa kaɗai ba ne ake tafiya yanzu, har matasa ne ma'aikata wanda suna aiki a wurare daban-daban, mutum 539, wanda ga su nan suka yi formation na wata 6 don su san ƙiman ƙasansu, don su san haɗa juna da yin aiki, don su san cewa corruption, cin rashawa ba abun yi ba ne, don su san valeur kin ƙasansu da arzikin ƙasansu. Programme ne yanzu da aka kama ƙasashen nan na AES na cewa sun gane gina ƙasa mutum ake ginawa da farko, ko manya ko yara, cikin karatu, cikin formation na soji ko kuma cikin formation na ma'aikata, don a zamanto da cewa an ƙara sa ma ɗan ƙasa son ƙasa da aiki don ƙasa, kuma musamman ma tunani wanda za a zo a jayo ɗan ƙasa a bashi kuɗi don ya yaudari ƙasan shi ko kuma ya ba da wasu information ga maƙiya a zo a cuci ƙasa. Cikin karatu da muke magana, sai muka gani cewa ƙasar Mali ta cire daga karatu a makarantunta wani abu da ake yin shi ana koya révolution kin ƙasar Faransa. Wannan abu ne wanda in kun lura dukanmu wanda muka yi karatu a Niger, musamman ma amma wajejen karatu a college, za ku gani ana karanta tarihin ƙasashen Turawa, ba a ma karanta tarihin ƙasashen Afirka, ina ma ga ƙasan da mutum yake. Shine yanzu ƙasar Mali ta cire karanta wannan tarihin na révolution kin Faransa, kuma tabbaci ne za su sa a martanin shi tarihi na Mali ko kuma na Afirka. Daga Niger, daga bakin Prime Minister da kanshi, ya ce Général Tchiani ya ba da umarni da aka ɗauki manya-manyan masana na harkan karatu suna sake rubuta ba ma wai wani juzu'i ba kawai a karatun Niger, a'a, suna sake rubuta tarihin Niger gaba ɗayan shi, kuma nan ba da jimawa ba zai zamanto tarihin da 'yan Niger suka rubuta shine zai zamanto a cikin makarantunmu daban-daban ake koya ma ɗiyanmu, don ɗiyanmu da mu kanmu manyan mu san amfanin ƙasarmu, mu san arzikin da yake cikin ƙasarmu, mu tuna kuma da cin mutuncin da 'yan mulkin mallaka suka zo suka yi mana a ƙasarmu, amma suna yaudarar mu. Sannan kuma a koya ma 'yan ƙasa manya da yara na cewa ƙasarka ka shirya don ka mutu, kamar yadda muka ji daga sojawan da suka ce a kan ƙasarmu a shirye muke mu mutu. Kuma wannan abu ne tabbaci ne ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa yana da wannan esprit kin. Daga Burkina Faso kuma su ma wurin gyara, sai muka gani bayani da ya fito daga Conseil des ministres na cewa sun hiddo da wani ƙarari wanda za a tilasta ma dukkan manyan kamfani in dai suna aiki a Burkina Faso, kuma in dai riba ko kuma kuɗin da suke samu a shekara daga miliyar 5 zuwa miliyar 100 ne, za a tilasta musu dole sai sun gina siège, headquarter a cikin Burkina Faso. Wannan, 'yan uwa, cikin tsari ne na bunƙasa arziki kuma na tsaro. Idan babban kamfani dole ne sai ya buɗe siège kin shi a cikin gari, kenan akwai wasu information wanda ƙasa tana iya samun dama ko da yaushe ta je ta ce ita ma ta sani su ne suke controlling abubuwa. Wurin bunƙasa arziki kuma ma'aikata za a ƙara ɗauka su riƙa aiki a cikin irin waɗannan wuraren. Burkina Faso ta ce to daga yanzu idan sun ɗauki wannan ƙararin an je an yarda da shi a assembly kinsu, zai zamanto kenan kowane kamfani babba Kawai dole ne sai ya yi siège headquarter a cikin Burkina Faso, amma wai ba kowane kamfani ba, abu ne cikin hankali suke yi. Kamfani wanda suna samun kuɗi daga miliyar 5 zuwa miliyar 100, sun sa duka sun yi categorizing abun daban-daban. Abu ne na gyaran tafiya wanda mu dai ba mu gani da yawa ba na cewa ƙasashenmu na Afirka su rika ja in ja da Turawa a lokacin siyasa. Kullum kawai abun da aka ga dama aka ce mana, kuma 'yan siyasarmu kullum su ce amin, ko don tsoro, ko kuma don cin amanan ƙasa, ko kuma wani bin baka ma san menene suke yi ba. Mu da 'yan siyasa sai dai Allah ya isa. To, da fatan kun yi sallan Juma'a lafiya. Allah ya ƙara kama mana, Allah ya ƙara kawo gyara a ƙasashenmu, ya kawo adalci, ya kawo tsaro, ya kawo bunƙasa arziki. Allah ya shirye zukatan shugabanninmu don su yi aiki don ƙasa, don bunƙasa ƙasa, kuma Allah ya kare su, kuma Allah ya kare sojawanmu gaba ɗaya don su kare mu, mu ma muna zirganiyarmu a cikin ƙasashenmu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.